يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Bayan gaisuwa da godiya da yabo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau 20 da nawa ne tara ko? Na'am, 29 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, kuma ta yi daidai da 19 ga watan Mai, watan biyar kenan, miladiya Annabi Isa dan Maryam alayhi salam shekara 2023. Ci gaba da karatunmu na Alkur'ani mai girma. Yau za mu ta daga farkon suratul Infitar. Wancan sati mun gama suratul Takwir. Suratul Infitar shi ma Makkiya, suran Makka ne. Waya 19 aya, tana da aya 19. Wa mawdu'a ra'isi ithbat al-qiyama. Mafi girma abin da take karantarwa shine tabbatar tashin kiyama. Tashin kiyama tabbatacce ne. Wa alamataha, da kuma alamomi da yake nuna tashin kiyama ta kusa. Shi ma kwatankwacin suran da muka gama ne, suratul Takwir. Yana cikin surorin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara cewa duk wanda yake so ya kalli tashin kiyama a gabansa kamar gani na ido, ya karanci wayannan surori. Idza sama'u shakkat, idza shamsu kuwirat, idza sama'u fatarat, idza sama'u shakkat. Na'am, Bismillahir rahmanir
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Shi ma kamar da ya gabata ne da suka fara da idza idza idza, ƙarshe sai jawabi idza ya bayyana. Shaka sai iza shamsu kuwirat wa idha nujumu kadarat wa idha biharu sujjirat wa idha aljibalu su'irat wa idha albiharu sujjirat wa idha nufusu zuwijat wa idha al'ushu ushirat. Arzuwa wurin da Allah ke cewa halimat nafsun ma ahdarat, wanda ya zama shine amsar izadin kenan. Aka ma nan shi maka soma da idan sama'un fatarat, idan sama ta tsage. Lokacin da kaga sama ta tsage, ai in shakat, tsagewar sama, linuzulil mala'ika, don saukar mala'iku. Sama za ta tsage, mala'iku su ta saukarwa. Domin Allah ya ce yawma tashakkaku sama'a bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. A cikin suratul Furqan Allah ce ran da sama za ta tsage kuma ta rufe da gizagizai. A wannan rana wa nuzzila al mala'ikatu tanzila, mala'iku za su ringa sauka saukarwa, kina su ringa saukarwa sauka bayan sauka. To wannan wata alama ce ta tashin kiyama, cewa kiyama ta tsayo. Wa idhal kawakibun tatharat, aka kuma idan tauraro su kuma idan ainihin suka kekkece, ai in fadat wata sakatat, ta faɗi tauraro. Wa'annan lokacin aka ya faru, shi ma alama daga cikin alamomi wanda ke nuna karewan duniya kenan. Wa idhal biharu fujirat, tekuna idan kuma ta haɗe, ay fataha ba'daha fil ba'd, wani sashinta ta haɗe da sashi, fasarat baharan wahidan, sai ta koma teku guda, wanda waqtalatal azbu bil milhi, wanda ruwa wanda ke daɗi ta gauraya da mai gishiri-gishiri, wanda da a warware suke. Wartifahal barzakh bainahuma, sannan abun da ya shamakance tsakanin wancan kogin da wannan, ko wannan rafin da wannan, wanda ba sa shigan juna, aka yaye aka ɗauke shi, yanzu sun zama bai da shi ma Allah ya tashin alama tashin kiyama ne. Domin Allah ce teku biyu wasu zama ɗaya, teku daban-daban ne. Wa ma yastawi al-bahrani hadha hazbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun hijaj. Allah ya tekuna guda biyu, wanda wannan mai daɗin sha ne, mai saukin hadiya ne, sannan kuma ɗayan mai gishiri-gishiri ne, mai zarci, wanda bai daɗi a baki.
Allah sai da wannan da wancan ba su zama ɗaya. To idan suka zo suka haɗe suka zama ɗaya, ba ka iya bambanta tsakanin wannan guda biyun. To alama ce ta tashin kiyama, alama ce ta cewa kiyama ta tsayu. Wannan kayan kafin aukuwar kiyama kenan, alama ta tashin kiyama. Wa idhal qubur bu'thirat, sannan sai kaburbura shine makabir ke inda ake binne mutane, shine kabari inda ake kai mamaci a binne, wato inda zai shiga cikin barzakhu a lokacin da rayuwarsa ta duniya ta kare kuma ya kama hanya zuwa lahira. To kabari shine wajen zama wanda kowa sai ya shiga wannan wuri kamar da manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta shi a suran baya, thumma amatahu fa akbarahu. Shi mutum Allah zai kashe shi, karɓi ransa, sannan kuma za a yi masa kabari. Shi kabarin nan ne zai zauna a cikin tafiya na zuwa lahira. To masaukin farko da mutum zai sauka shine kabari. Imma ya zama rahama gare shi, imma ya zama azaba gare shi. Duka biyun nan akwai shi a cikin kabari. Akwai azaba a cikin kabari, akwai kuma rahama a cikin kabari. Kuma akwai dalilai ababa da yawa wanda yake haukar da azaba cikin kabari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ya fita garin Madina sabai, sai ga wasu kaburbura guda biyu, sai ya tsaya, sai ce wayannan kaburburan nan guda biyu ana musu azaba a yanzu haka. Sai ya ce da mahaunin ido ne hankali, da hankali za a auna aikin da suka yi ana musu wani azaban, ba wani laifi na a za a gani ba. Amma wani shari'a fa laifi ne mai girma, tunda ya yi arsa ana azaba. Shi sa ce wa tasabuhu hayyinan wa huwa inda Allahi azimun. Ku kuna tsammani laifi ne ƙarami mai sauƙi, amma alhali a wajen Allah mai girma ne. Aka ma aikin ƙwarai kar ka rena shi, kamar yadda ba za ka rena aikin zunubi ba ko kankantansa. To haka ma aikin mai kyau ba a rena, don baka san aikin da Allah zai maka rahama saboda shi ba. To an yi wa mata rahama saboda sharar masallaci. Rikicin sai ta share masallaci. An yi wa mace rahama karuwa saboda ta shayar da kare da mage. Aka ma aka yi mata azaba mace saboda ta ɗaure mage ta ki ba shi abinci dabba. Ashe rahamar Allah yana kusa, amma sai mutum ya kyautata. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Lalle rahamar Allah kusa kusa yake ga waye? Ga masu kyautata ayyuka, masu yi isani, masu yi don Allah. Shi ne mana isan.
Masu bautawa Allah kamar suna ganin Allah, ko da ba su ganin shi, shi Allah yana ganin su. So ka sani bai ce ɗaya kabarin sanadiyan fitsari ne, baya tsaftace jikinsa daga fitsari. Karshe sa malaman fikihu suka ce idan mutum zai fitsari ya nemi wurin da yake da laushi. Idan kana yin fitsari saboda fitsari ya dinga tafiya direct kasa, kare da yana dawa baya. Domin yana dawa baya yana taba maka tufafi. Kagan kayi sallah da wannan tufafin ba babu sallar ne, saboda akwai najasa tattare da kai kenan. Ko kuma mutum ya yi fitsari bai gama daukewa ba ya sa wandonsa bai tsarki ba, sauran fitsari yana diga a cikin wandon. In ka je ka yi sallah da wannan wandon, Allah zai karba? Allah zai karba ba. Saboda ka'idan inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah madaukin sarki mai tsarki ne, baya karban abu sai abin da yake da tsarki. Sai ce ɗayan kabarin kuma shi aikinsa kuma yawon gulma ne, magulmaci ne, amma ya kira annamima. Mugun laifi kenan. Ba ƙaramin laifi ba ne. La yadkhulu jannata annamam. Annamamu shine ya zama wanda ya zama aikin shi kenan, ya zama annamamun kenan, sana'ansa kenan gulma. Sunan laifin namim, shi kuma mai yawaita yi ya zama annamamun. A wuni ɗaya kafin rana ta faɗi sai ya gulma bila hadadin, ya hada rikici a nan, can ya je hada rikici can. Allah ya kare mu. Shi annamam kenan, annamim. To shine aibin da yan kabarin. Sani ya kare itacen dabino sai ya raba shi biyu, kafa shi a jikin kaburburan. Ya ce wa la'alla Allah zai sassauta musu azaba kafin ganyen ta bushe. Kagan ta bushe kuma zai faru, azaba zai ci gaba. Annabi ya nema musu sauki ne, domin shi Allah ce bil mu'minina ra'ufur rahim ne. Tausayin su yaji, tausayin kabarin yaji. Kagan kenan akwai azaba kabari kenan. Nassin hadisi kenan. Alqur'ani Allah ce fir'auna da jama'ansa, tare da cewa shi fir'auna har yanzu gawan na nan bai shiga kasa ba, amma Allah ya ce ana masa azaba. Ana yawa ran ake wa azaba, ba gangan jiki. Gangan jiki wancan ya zama banza, ya zama fanko, amma ran ne ake azabtarwa. Annaru yuraduna alaiha bil guduwi wal asal wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab. Allah ce wani wuta ne, wani irin wuta annaru ake gitta musu, ake bijiro musu safiya da maraice sau biyu a kowane wuni a cikin kabarinsu. Sannan ran tashin kiyama sai a ce shigar da mutanen fir'auna zuwa ga azaba wanda ya fi tsanani. Wancan shine azaban lahira kenan. To na wanda ake bijiro safiya da maraice ya zama na mai na kabari kenan. To ga kabari Mutum zai iya gyara shi ta aiki mai kyau, yana iya ɓata shi ta mummuna aika. Allah kare mu. To wannan kaburburan shi na da ce bu'thirat, wa idhal qubur bu'thirat. Kamar da yake cewa afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Idan aka tone abubuwan da ke cikin kaburbura, sannan aka tsaga abubuwan da zukatan kirazai mutane ya kunsa, to lallai Ubangijinka game da mutane a ranar mai ba da labarin. To Allah sai wa idhal qubur bu'thirat, kaburbura idan aka tone ta, ay kallaba turabaha, idan aka juye turbayanta, kasan da aka rufe kabari da shi, idan aka tone turbayan, wa ba'atha mautaha, aka tayar da matattunta wayanda aka binne, shi ma alamar tashin kiyama kenan. Allah ya fita cikin suratul zilzala, izazul kenan, idza zulzilatil ardu zilzala, sai wa akhrajatil ardu athqalaha. Idan aka girgiza kasa girgizawa, sannan kasa ta fitar da kayayyakinta da masu nauyi, ta yi amai da su, shine wa idhal qubur bu'thirat. An tone kabari sai ta amar ambaliyar mutane da aka binne tun daga Annabi Adam alayhi salatu wassalam har zuwa ƙarshen duniya. Shine wa idhal qubur bu'thirat. Don haka za a tsaga kabari sana fito. Annabi Muhammad sallallahu alaihi shine farko wanda aka zai faru da shi. Yace ana awwalu man tashakku anhu al-ard fala fahar. Yace ni ne farko wanda kasa zai tsage in fito daga cikin kabari, sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai riga Annabi Muhammad fitowa daga cikin kabari, shine farko, shine number one. Idan lokacin haka ya zo, kaga iza kenan, iza sama'un fatarat, wa idhal kawakib intatharat, wa idhal biharu fujirat, wa idhal qubur, idan kaza, idan kaza, idan kaza, me zai faru kenan? Shine amsan gaba, shi kira jawabul iza kenan. Kamar idan kaga abu kaza ya fa, idan kaga abu kaza ya faru fa, idan kaga abu kaza ya faru fa, sai alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. To rai, ai kullu nafsin kenan, sai nafsun kowace rai kenan, ba cire ran kowa ba, kowane ne in dai sunan shi rai, mutum ko aljani, to za ta san shirin tashin kiyama din kenan. Ran za ta san ma kaddamat, za ta gane me ta gabatar min al'amal na ayyuka, wa akkarat, da kuma abin da ta jinkirtar daga aikin, falam ta amalu, ta aikata shi ba. Ay usul min al-hisab wa jaza, ya gamu da hisabi da sakamako, wa nashar al-kutub, sannan an yada takardu na ayyuka a lokacin.
Fa yu'rafu kullu al-insani amalahu, kowane mutum lokacin zai gane aikin shi, min khairin aw sharrin, wannan aikin na alkhairi ne, wannan aikin na sharri ne, zai gan shi. Sannan kuma zai gane wa marja'ahu kazalika, zai gane makomansa, aljanna zai je ko wuta zai je, zai gane. A lokacin da mutum ya ga aikin shi, ya riga ya san ina ne makomansa. Kenan lokacin yin isabi kenan. Don haka malati thumma naba ta'ala, thumma nabahu ta'ala al-insan, daga nan kuma sai Allah ta'ala ya fadakar da mutum fi ma bagi cikin abin da ya kamata gare shi a ya hatima bihi, ya ainihin himmantu da shi, wala yastagil bil gururi nafs, kare shagala da abin da zai rudar da ransa. A'a. Faqala sai Allah ya ce ya ayyuhal insan. Na'am.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين.
Sai ya ayyuhal insan, to ya kai mutum, ma warraka bi rabbikal karim. Kaga wannan suna al-insan, kaga suna kenan Allah ya kira mutum da wannan ainihin kalma, da wannan suna na tausayawa. Yanzu ya kai mutum, ma garraka bi rabbikal karim, me ke rudar da kai, me ke yaudaranka kenan game da Ubangijinka wanda ke mai karimci, har sai ka saba masa. Me ke rudar da kai a sai ka yi wa Allah shirka? Me ke rudar da kai a sai ka zalunci wani? Me ke rudar da kai a sai ka yi kaza, a sai ka duk wani irin nauyi na laifi? Me ke rudar da kai akan haka? Alali Ubangijinka na alkarim ne fa. Malamai suka ce Allah ya amfani da kalma alkarim, ya ware alkarim cikin siffofinsa, domin Allah yana da siffofi da yawa. Zai iya cewa alkawim, zai iya cewa al'aziz, zai iya cewa magaraka bi rabbikal aziz, amma sai ya ambaci alkarim. Kalmar alkarim saboda me? Saboda duk wanda ya san Allah a matsayin alkarim bai kamata a saba masa ba, bai kamata ba. Rashin sanin matsayin Allah ne shi yasa ake taka alfarmansa. Don haka kowane siffa na Allah yana da matsayinsa, yana da stand nashi, yana da position nashi. Saboda matsayin Allah na alkarimun, yanzu mutumin da yake da daraja a idonka, A cikin mutane za ka yi da ka saba masa? A ce wannan distinguished person ne cikin mutane. Domin cikin mutane ma Allah yana ware, bai yi mutane su zama iri ɗaya ba, class by class ne mutane. Aka ce wannan yana da kololuwar daraja a cikin mutane, ba girmama shi ake yi ba. To kuma Allah shine mai kololuwar karimci, amma shi kuma za a saba masa a tafi ba damu ba. Alhali duk wanda ka saba ma a duniyan nan, in Allah ya ga dama ya shigar da kai aljanna, ba zai hana ka shiga aljanna ba. Amma in ka taka Allah kuma fa, kaga akwai matsala kenan. Amma ka saba wa kowa a duniyan nan, masa kaninka da Allah ce ba komai, wala baka da problem. Matukar ba zaluntan su kai ba. To shi ne Allah ke cewa me yake rude ka? Wani abu kenan a zai saka rudu har ka samu Allah alkarim allazi khalaqaka, wannan da ya halice ka fa, ba da allam takun, bayan baka kasance komai ba, bayan kai ba komai ba. Kamar yadda Allah ya gaya wa Annabi Zakariya, wa qad khalaqtuka wa lam taku shay'an. Hakika Allah ya halice ka baka kasance komai ba fa. Don haka kamar aka ne Allah zai baka ɗa, domin kai baka san ma zai halice ka ba, aka halice ka. To yanzu kana mamakin samun ɗa? Sai ce ya gane, to yanzu a samu alama. Menene alama? In mata ta da kiwon nan cikin, ij'al li aya. Sai ta ayatuka alla tukallima an-nasa thalasa layalin sawiya. Shine Allah tukallima an-nasa thalathata ayyami ila ramza kenan. A tsawon kwanakin nan ruwa guda uku nan ba za ka iya magana da mutane sai ta hanyar ishara. In ka ga haka ya faru, to an yi cikin annabi Yahaya kenan. Don haka Allah ya halice ka ba kasance komai ba, ba ka duba girman wannan halittanka da aka yi. Girmama ka Allah ya yi ka mutum cikin halittunsa kakkaf da ya yi, sai kai ka fito a ɓangaren halittan da ya fi kowace halitta daraja, shine mutum dan Adam. Duk halittun Allah dan Adam yana gaba da su. Walakad karramna bani Adam wa hamalnahu fil bahri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kowane halitta wala yana shakkan dan Adam. Ko namun daji karonsa da dan Adam sai ya razana, ko da ya fi dan Adam ƙarfi. Saboda kwarjinin da Allah ya wa dan Adam.
Ga aljani, dan adam baya ganin shi, shi aljanin na ganin mutum, amma dan adam na yakansa. To ina ko yana ganin shi? Har yanzu yana ba dan adam haƙuri, kai haƙuri, kar ka kona ni, kar ka kashe ni, kuma baka ganin shi. Innahu yarakum huwa wa kabiluhu min haythu la tarawnahum, ji Allah. Shi aljani da shi da almajiransa, Allah sai suna ganin ku ta inda ku ba ku ganin su. Amma dan adam ya yake shi, ya ba shi wahala, saboda dan adam yana da daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah ya halice ka, fasawwaka, ya daidaita ka, a daidaita halittarka. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani takwim, inji Allah. Hakika mun halici mutum a cikin mafi kyawun tsayuwa, mafi kyawun tsari. Cikin halittar da Allah ya yi mutum, da zara an ga saɓanin haka, to an san an samu matsala kenan. Da za a samu mutum yanzu a ce wannan hannun dama ya fi na hagu tsawo, to an san ya samu, ya zama abu na human being kenan. Problem ya samu, an sani. Sai ga hannun dama da na hagu tsayin su da kafar dama da na hagu tsayin su da kunnin dama bai fi na hagu tsayi ba, idon dama bai fi idon hagu faɗi ba. Duk wannan shine halittar Allah fa subhanahu wataala. Da ce kafan dama ne ya fi na hagu tsawo, tafiya mai zai daɗi ba. Allah ya daidaita halittar. Fa'adala kuma ya gina maka gini mai kyau. Wannan wanda ya maka wannan, sai ka zo kana saba masa. Cikin wani halittar da Allah ya maka fa, da za wani zai cire ɗaya daga cikinsu a jikinka, za ta ya zalunce ka. Da wani zai da kyau ya ce maka yatsa yanzu, yatsanka mai ko biyar ya koma huɗu, ba ya zalunce ka ba? Ashe Allah da ya maka yatsa biyar ya maka adalci ne. Sai kuma ka kuma kana saba masa? Da zarar wani matsala ya samu ɗaya daga cikin ido, shi kenan ka zama mai ido ɗaya kenan. In wani ne ya yi maka, ka sai ka wani ya zalunci wani, domin ya mai da shi mai ido da. Ashe Allah da ya baka idanun guda biyu adalci ya maka. Saba ma sai kamata ka yi? Ba ka yi daidai ba. Da wani abu zai shafi harshenka yanzu ya datse, baka iya magana daidai, ka samu problem kenan. Amma Allah ya baka arsuna, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn. Ya ce ashe ba mu sanya muku idanu biyu ba, da harshe da leɓa biyu. Eh? Ga wani na sama da na kasan sai akorinka ya rufu cikin rufin asiri, amma da ba na sama da ba na kasa sai akorin sai ga ba daɗi, halittan ba kyau. Da zaran ga mutum haka ya samu problem. To me yasa dan Allah shine Allah ke cewa me yasa kai mutum me yake rudar da kai har ka saba ma Allah?
Kenan ma'ana bai kamata ka yadda wani abu ya rude ka ka saba ma Allah ba. Bai kamata ba. Bai kamata ba. Kuma babban mai rudin mutum shine shaitan. To sai kar ka yadda ya rude ka. Fala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada ku yadda marudin nan ji Allah ya rude ku game da Allah, shine shaitan. Sai fi hayyi suratin, a cikin kowane sura, siffa da Allah ya ga dama da ya so rakkabak, ya gina ka kai. Kalla bal tukadhibuna bidin. Na'am.
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين.
Allah sai duk da haka, kalla bal tukadhibuna bid-din. A gashi nan kuna ta kariya ta tashin kiyama, sakamako wanda za yi akan ayyuka. Wa inna alaikum lahafizin, kuma lalle a kanku akwai masu tsaro, mala'iku kenan, suna kiyaye ayyukanku, suna rubuta abin da kuke aikatawa. Don haka fayan bagi ya kamata an tahatamu bi sulahiha, ku himmantu ku dage wajen gyara ayyukan, wa tatrakul iktirar bil hawa, sannan ku bar ruduwa da son zuciya. Suma wasafa hafizin, sannan Allah ya siffanta wayannan mala'ikun cewa masu tsaron nan, li yu'rafu makamahum, don san matsayinsu inda Allah, wajen Allah ta'ala. Wayannan mala'ikun sai kiraman, masu karimci ne a wajen Allah. Don haka wal karim, mai karimci kuma, la yukhalif amru sayyidahu, bai saba umarnin shugabansa, min hifzul a'mal ibad, na kiyaye ayyukan bayi. Duk abin da bawa yake aikatawa, wannan mala'iku suna kiyaye aikin, katibe na kuma masu rubutu ne. Don haka ba su barin komai, kana yi suna rubuta. Akwai mala'ikan hannu dama, sahibul yamini, akwai na hagu, sahibul shimal. Su suke rubuta duk abin da mutum yake aikatawa. Akwai mai rubuta alkhairi, akwai mai rubuta sharri. Ya lamuna ma taf'alun, Allah sai suna sane duk abin da kuke aikatawa, suna rubuta shi. Thumma shara ta'ala, sannan Allah ya bayani madaukakin sarki, Allah ya ci gaba fi bayani ma yaktubun la'ajalihi, abin da su mala'ikun suke rubutawa, sakamakon da suke rubutawa. Sai sai innal abrar, lalle masu biyayya, masu da mumunai, masu gaskiyan imani, lafi na'im, suna cikin ni'ima, shine aljanna. Allah ka sanya mu cikin su. Wa innal fujjara, kuma fajirai, ai suna kafirai, su kuma lafi jahim, suna cikin wutar jahim. Allah ya kare mu. Yaslaunaha yawmaddin, za su shige ta ranan tashin kiyama, ranan sakamako kenan. Za ce wa mahum anha bi ghaibin.
وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Allah ce wa ma hum anha bighaibin, kuma su ‘yan wutan nan game da wutan ba zama masu fakuwa ba, masu ɓoyuwa ba. Wa ma adraka, me ya sanar da kai, ma yawmuddin, abin da ake kira wannan ranar ta yawmuddin, ran sakamako. Thumma sannan ma adraka, me ya sanar da kai ya kai mai sauraro, ma yawmuddin, abin da ake nufi da wannan ran sakamako. Wanda ce ta'azim li sha'nihu, shine an maimaita ta don girmama al'amarin. Wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, don girmama al'amarin wannan ranan. Ranan shine yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, shine wunin da wata rai ba ta mallakawa wani rai komai, na ceto ko na babu wani rai da yake iya taimakon ɗan uwansa da wani rai. A ce wani shine ranar da ma'aifi bai iya sakawa a abun aihuwansa da komai. Wala mauludun wa huwa jazun an walidihi shay'an, ko kuma abun da aka abun aihuwa ɗa kenan, ko ya sakawa mahaifinsa da wani abu, babu. Inna wa'adallahi haq, lalle alkawarin Allah gaskiya ne. Wannan cikin suratul Luqman kenan. Wata ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wani wunin da bai iya sakawa mahaifinsa da komai, ko mahaifi ya sakawa ɗansa da komai. Ba za su iya ba. Don haka yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an. Wannan ɗaya daga cikin sunayen ran tashin kiyama. Babu abin da ya tara suna cikin Alkur'ani kamar tashin kiyama. Sunayensa na da yawa, kuma duk sunan da Allah ya bashi to yana da alaka da wannan abin da zai faru a wannan ranar. Wani wuri a kira shi ranar nadama, a wani wuri a kira shi ranar sakamako, a wani wuri a kira shi ranar biyan bashi, a wani wuri a kira shi ranar da wani zai ga an kware shi. A wani wuri kuma sai ranar da wani rai bai saka wani rai da komai. Wani kuma sai ranar mulki. So daga wannan rai da daga cikin sunan ranar la tamliku nafsun li nafsin shay'an, wani rai bai mallaka wani rai da komai. Ko ceto ma sai da izinin Allah. Kulillahi shafa'atu jami'a, man dhallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Sai ya ce wal amru yawma idhin lillah. Al'amari a wannan ranan fa to lillahi, ga Allah yake. La amru da gairihi, al'amari a wannan ranan baya ga wani Allah. So kan mutum ya ce maka shi ga abin da zai yi maka wannan ranan, to dan fowa ne na ƙarya yake yi, shi ma bai san matsayin shi ba tukuna, balle ya taimake ka, balle ya kare ka. Iya abin da mutum zai yi a lahira shine ya nemi ceto, kuma shi ma sai Allah ya yarda. Sannan kuma kai mai neman ceton sai maka izini. Abu biyu ne: izinin mai sai yi ceton, sannan yarda ga wanda za ceta. Wannan abu biyun sai ya faru. Wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Aka Allah ya ce a cikin suratul Najmi. Sai bayan Allah ya ba da izini ga wanda ya ga dama, sannan ya yarda ga wanda za ceta. So aka al'amari a wannan rana a hannun Allah take, lillahi al'amuru yawma lillah. Kaga wannan wuni wunin tsoro ne. Allah mai ce a ji tsoron wannan rana fa, Allah da kansa. Amma ba mu damu ba. Allah ya kare mu. Kasan kullum ana rasa imani ne, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai kiyama ba zai tsayo ba face akan mutanen banza. La taqumu sa'a illa ala ashrarin nasi. So kan in gare gare zamani na tafiya, wasu suna rasa imaninsu. A rai zaman to shikenan duniya ta rikice ta zama mutanen banza na cikinta. Allah ya kare mu. Tunda ta amana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai an zo ana nema da kyar, sai da ce maka kaman gidan suwa ne akwai masu riƙe amana, a je ko za a samu. To ba an fara ba. Kaga ba wai yabo ne fa ake yi fa ba, ba yabo ake yi wa wannan al'umma ba, kamar zargi ne fa ake musu. Ga wanda Allah ya kai shi irin wannan zamanin, kare ya tsammani alkhairi aka yi masa. Zamanin da ke kana rayuwa cikin mutanen banza, ka san ba zamanin ƙwarai ba ne. To aka ake ta tafiya, ake ta tafiya har tashin kiyama ya zo. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Duk yanda zamani zai juyo, Allah ka tabbatar da imanin mu. Wannan addu'a ya kamata a ringa yi kenan. Amma abubuwan da ke kwacewa mutane imani ga sunan Bridget ba su da iyaka yau. Kai kaga ganin kama akwai imanin, amma da za a auna imanin za ka ga babu. Wallahi wannan abun ya riga ya cinye maka imanin baka sani ba. In har mutum zai iya bayar da wadda ta haife shi don ya yi kuɗi, akwai imani a nan kuma musulmi, ko uban da ya haife shi, ko ɗan wansa wanda aka haife su tare, ko wansa ko kanin shi ko kanwansa, wanda ya yi kuɗi fa. To in ka yi shi daga nan sai me? Mala'ika ne ya zo zai karɓi ran Annabi Musa alaihi salatu wasalam, bai so ba, ko baka ba? Sai kai wani bawa wanda bai so ya mutu, a ce to ka ce mishi idan in ya dafa bayan mage, duk abin da ya makale hannunsa na gashi, to ya rayu wanda zai kenan a duniya, tunda bai so ya mutu. Yanzu aka baka aiki sai ka ƙirga gashin da ya makale hannunka kawai, ba maka aiki ba.
Ba abun kirgawa ba ne ma cikin awa 2 ko 3. Amma me ita to bayan wannan fa sai me? Ka za ka mutu. Ko da biliyan ne shekaran ya baka. Shekara biliyan ne ba zai zo ba ne? To me kuma? To kaga rudun shedan din kenan. Ina cikin ababen da Allah ya tambaya cewa ma ga raka bi rabbikal karim. Kaga wani naira ne yake ruda da shi. Ba komai ba. Dama Annabi Muhammad ya ce kowane al'umma suna da fitinan da Allah ya jarabce su da shi. Amma fitinan al'ummansa shine dukiya kawai. Ba su da wata jarabawa da Allah ya jarabce su wanda ya fi dukiya. Da kuma sharrin mace da namiji. Da ma namiji bai bar wani cutarwa fitina mafi illa kamar sharrin maza kan mata, sharrin zinace-zinace da sauransu. Duk wanda yake ƙoƙari ya nemi kuɗi ba komai ba ne dan zai yi zina ne, ko ba shi ne ba, zai sha giya. ‘Yan kadan suke kuɓuta daga wannan sharrin zina da shan giya da sauran abubuwa. To iyaka to in kada ba shi kenan ba, sai me kuma? Allah ya kare mu. Abin mu kanta daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ya yafi mu. Ina ladan yake? Kira sallah. Akwai masu saboda wannan hadisin cewa annabi zai kan kabari ta ana musu azaba. Wasu suna kafa hujja cewa yana nan kenan annabi ya san gaibu kenan. A aya akwai mu'jiza, Allah ne sanar da shi. Wanda ya bayyana cewa ya san gaibu ba. Aya mu'jizan su kenan na annabta. Yawwa. Kafin ya zo wajen Allah ya riga ya sanar da shi cewa ga abin da ke faruwa ga wayannan karuwan guda biyu. Amma kafin Allah ya sanar da shi ya sani bai sani ba. Shine abin da ake nufi. Don abin da wani ne ya gaya maka kafin ka sani bai zama ka san gaibu ba kenan. Ina ba ta an fahimci wannan. Daga cikin dalilan da ya nuna cewa bai san gaibu ba, ai malaka Jibril ya tambaye shi tashin kiyama, ita bai sani ba. Yaushe ne ita bai sani ba, ko ba ka ba? Kuma sanin ilimin tashin kiyama ɗaya daga cikin mabudayan gaibu, kamar da manzon Allah ya faɗi cewa mafatihul ghaib khamsa, mabudayan gaibu, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Mabudayan gaibu a wajen Allah take, ba wanda ya santa sai shi. Sani ya ce mabudan gaibu din na mafatihul gaibu guda biyar ne. Sai karanta ƙarshen suratul Lukman. To duk wanda ya san wayannan abubuwan to kamar ya san gaibu, kamar yana da wani ilimi na sanin gaibu kenan. Kuma duka ba wanda ya sani sai Allah. Daga cikin su annabi ya Allah ya ambaci tashin kiyama. Inna Allah indahu ilmul sa'a ko? Da kuma lokacin saukan ruwan sama, da lokacin abin da ke cikin mahaifin mace, da abin da zai faru gobe, da kuma wace kasa mutum zai mutu. Wa ma tadri nafsun bi ayyi hardin tamut. Saboda haka manzon Allah bai san gaibu. Mun shafa da wannan cewa masu jingina gaibu zuwa ga manzon Allah akwai abin da suke so su tabbatar ne, wanda in ba su yi aka nan ba ba za su iya tabbatar da shi ba. Shine dalili. Mun faɗa lokacin azumi ko? Allah ya samu dace. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك.